Turkashi ana wata sai ga wata. Idrisa Madaki ya sake fitar da wani bidiyo zazzafa zuwa ga Janar Abdulrahmani Tchiani, wanda a yanzu haka mai sauraro ka gyara zama ka biyo mu a sannan a hankali daki-daki dalla-dalla domin jan zazzafan saƙon Idris Madaki tare da jan kunne da gargaɗi ga Janar Abdulrahmani Tchiani, wanda ya kira a gare shi akan a saki ɓamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, in ko ba haka ba akwai damuwa. Shirinmu shine mu wargaza tafiyar Janar Abdulrahmani Tchiani kuma mu kamo shi, duk dai a cewar Madaki. Haka zalika ya kira ga matasa, malamai da kuma sarakuna akan su zo a yi wannan tafiya ta wargatsa Janar Abdulrahmani Tchiani domin ganin an tabbatar da adalci da kuma tsaro a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai za ku ji wannan saƙo mai sauraro, fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar. A yi sauraro lafiya.
Ƙarya. Saboda haka muke kira gare su da su gane da cewa wanga zalunci da sun kai ma Bazoum, ko da ba ka son mutum ka gai gaskiya a kan shi. Kenan ya kasance dole muna kira gare su su saki Bazoum da iyalin shi, su saki Bazoum da iyalin shi, ya koma gidan shi ya zauna ya ci gaba da rayuwar shi. Maganar da ta yi saura wannan maganar mu ce tsakaninmu da su. Maganar da ta yi saura tsakaninmu da su ne. Saboda haka muke kira kuma da sojoji, ku gane da cewa mu ƴan uwanku ne, mu ba maƙiyanku ba ne. Idan kun san ba ku iya yin wani abu biskan waɗanga azzaluman, idan kun san ba ku da wata hanya tsayayya da za ku ɗauka biskan wanga zalunci da an kai ma Nijar, da an kai ma al'ummar Nijar, to ku kama mu ƙungiyar mu ta FPL, wanda mu shirin mu ne wagga tahiya sai mun wargaza ta. Shirin mu ne wannan cani in sai mun kamo shi daga yardar Ubangiji, sai mun wargaza wannan tahiya. Kenan muna kira da duk wasu sojoji na ƙasa baki ɗaya, da duk wasu matasa namu na Nijar waɗanda ke kishin ƙasa, waɗanda ke kishin kanmu da kanmu, to ku goya mu ƙungiyar mu ta FPL baya domin mu ka sauyi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda kun ka sani, mu tsarin mu, mu ne ke tahe da zancen ƙasan ma, mu ne ke tahe da labusan ni'in ma. Kenan muna kira da matasan mu duk inda suke cikin ƙasar mu ta Nijar, mu muna nan tsakanin Nijar da Libya ne. Kenan duk wasu matasa da sun ka sani na ƙasar mu ta Nijar, ku zo ku kama mu ƙungiyar mu ta FPL goyon baya domin mu tsaye da gaskiya, mu tsaye da hanyar gaskiya, mu hidda wanga zalunci da wannan yaudara da an kai ma al'ummar mu ta Nijar. Sannan muna kira da malaman ƙasar mu da sarakunan ƙasar mu, ku sani da cewa ku ne gimshiƙai, ku ne gimshiƙai na ƙasa ta Nijar baki ɗaya. Ku ne gimshiƙai na ƙasa ta Nijar baki ɗaya. An zo an yi abin zalunci, an zo an yi abin yaudara, an zo an biya buƙatar kai da kai, ba buƙatar ƙasa ba ce. Amma kun yi shiru kun sa ido, saboda watakila kuna da wani shakku, saboda watakila kuna da wani tsoro cikin zukatanku. To muna son ku gane da ku goya mana baya, ku goya mana, ku ba mu goyon baya al'ummar Nijar. Wannan zaluncin za mu kawar da shi. Wannan sauyi da muke so gaba ɗaya cikin ƙasarmu za mu kawo shi daga yardar Ubangiji. Wannan sauyi da mun ka nema mu dukanmu gaba ɗaya za mu kawo wannan sauyi daga yardar Ubangiji. Kenan wagga tahiya yau al'umma ku da kanku, ku da kanku kun ga cikin ramin da sun ka kaɗa mutane. Ku da kanku kun ga hanyar da suke na suna bi kullum sahiya ta Allah, hanya ce ta ƙarya, hanya ce ta yaudara. Yau ba ku ganin duka duniya sun ware, sun ba Nijar baya, wanda ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kenan yana da kyau mu tashi tsaye da kanmu kamar yadda kun ga mun tashi tsaye. Wallahi muna da ƙarfin da yau muna iya tadda yaƙi cikin ƙasarmu na Nijar yadda wadda kun ka sani. Amma mu a tunaninmu, mu dukanmu guda ne. Nijar ɗin nan tamu ce, mu dukanmu. In wata matsala, in wani abu ya faru cikin ƙasar mu ta Nijar, mu duka ne za ta shahuwa. Saboda haka wannan azzalumin in ba mu yi hankali ba, to inda ba mu sannan fa sai ya kai mu can. Inda ba a son aje sai an kai mu can. Dan ba za mu taɓa goyon bayan ƙarya ba, ba za mu taɓa goyon bayan zalunci ba. Wannan tahiya Sai mun wargaza ta da raidar Ubangiji in Allah ya raita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wuni jama'a musulmi baki ɗaya. Da fatan kowa ya wuni lafiya kuma an shiga gari lafiya. Muna cikin ƙoshin lafiya ƙalau. To ina mana fatan alkhairi insha Allah. Abin da nake so da mu jama'an Nijar baki ɗaya, jama'an Najeriya. Abin da nake so da mu, tunda mi yanzu harkar nan ta ECOWAS ko a ce wani demokurasi. Saboda ku mutanen Najeriya in ba ku yi mana addu'a ba, Allah ya raba mu da su lafiya. Ba za ku dinga ba mu shawara ta cewa ko wannan mutanen dokokin da suka ɗora mana mu yi amfani da su. Duk wanda ya san ECOWAS ya san demokurasi, ya san da cewa ba mutane ne na kirki ba, ba mutanen arziki ba ne ba, ba mutane ne masu kishin addinin Islam ba. Don su wannan Yarbawa da Inyamurai, ku yi wannan magana nasu ko kuma in ce shugabannin ECOWAS da waɗanda suke mara masa baya cikin Nijar da Najeriya, su kansu ba mutanen kirki ba ne ba. Saboda me wai za ka goya ma Bayahude baya ka saki naka? To ni in ba Bahaushe ba ma wallahi ban taɓa ganin wani yare wanda yake goya ma Bayahude baya ba ya saki nashi. Shi naka aka ce kuma ya lalace ai naka ne ko? Amma mutane sai su dinga zuwa suna kuyi waye kuyi haka nan bai yi ba. Bai yi, wallahi tallahi bai yi ba. Yi mana. Amma mutane in ana sara a dinga duba bakin gatari. Tunda yanzu in Nijar ɗin nan ta lalace duka ne ya shafi duk maƙwabtanmu. Me ba wai arewacin Najeriya kawai ba, wallahi kudu ɗin ma ba za su ji daɗi ba. Tunda su wannan tarnaƙi da suke so su tayar, wallahi banda Najeriya, wallahi sai ya shafi ko'ina cikin Afirka nan, hagu da dama, kudu da arewa. Wallahi Allah, yammacinmu da waye da gabacinmu, wallahi sai ya shafi ko'ina Allah. Wannan Turawa uwa uba Faransa ɗin ba mutanen arziki ba ne ba wallahi, wallahi tallahi ba mutanen arziki ba ne. Da in mutanen arziki ne ba za su dinga takura mutane ba. Mutum nawa aka kashe a cikin demokurasi ɗin nan, me aka yi? Mutum nawa aka kashe? To yanzu gashi 'yan maulidi suna maulidi a yankin Kaduna, an zo an jefo musu bama-bamai an kashe su. Yanzu ba wannan magana ake ba. Maganar da suke su kawai a ba wani mutum ɗaya mulki ko kuma a sake shi ya tafi wata ƙasa. Ina da confirming ɗin cewa da an saki Muhammadu Bazoum ya shiga wata ƙasa, to mu kuma ƙaryar mu ta ƙare. Sai dai kawai sai dai daga inda Allah. Eh, dan sai sun ma mutane illa, wallahi sai sun ma mutane illa. Kenan ka gani haka nan is not good. Gaskiya wallahi is not good. Bai yi ba. Dan ba mai kyau ba ne ba wannan tsarin. Tsarin ECOWAS da tsarin masu goya ma ECOWAS baya duka ba mutanen kirki ba ne ba wallahi. Tsarin su tsarin asara ne. Ubangiji Allah ka raba mu da su lafiya. Duk mai goyon bayan su kuma Ubangiji Allah duk inda Allah ya tura su Allah ka tura su can wurin shi ma. Ko waye, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba. Kai ni mutum ko ɗana ne ko kuma ko ɗan gidanmu ne, inda yana goyon bayan ECOWAS Ubangiji Allah la'ance shi. Eh, ni kan kaina ina goyon bayan ECOWAS Allah ya la'ance ni. Saboda ni ban ga amfanin ECOWAS ba, ban ga amfanin demokurasi ba. Yanzu dai ba gida nake ba, ba cikin Nijar nake ba ko Najeriya ko Benin, a'a. Ina cikin Libya. Kuma inda nake magana wannan Najeriya, Benin, duka ba inda ba na zama, kuma gashi nan Libya, ina cikin Libya yanzu. Kenan alhamdulillah. Kuma dai inda ka ga na je, in dai ba da cikin Nijar nake ba, ba daɗi ne ya kai ni ba, nema ne nake. Kenan ba dan ta mun daɗi ba nake barin cikin ƙasar mu Nijar nake zuwa wasu wurare daban haka. Eh mana. Allah ya dai mana jagora ya tabbatar mana da alkhairinsa kuma insha Allah. Amma mu jama'a ku taya mu da addu'a kawai. Eh, addu'a ɗin nan shine muke so da mutanen cikin gida Nijar da mutanen Najeriya da 'yan wani waje daban haka, dukkan musulmi dai a taya mu da addu'a kuma Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya. Wannan mutanen kuma da izinin Allah sai mun rabu da su lafiya. Insha Allah, Allah ba zai biya masu buƙatar su ba ta sharri gare mu bi iznillah. Ko menene suke neman mu da shi sai dai ya faɗa kansu da izinin mai duka insha Allah ta'ala. To ina mana fatan alkhairi insha Allah.